Sakamakon mamakon ruwa da aka yi shekaran jiya ranar Laraba, makabarta ta cika. Akalla muna da kabururuwa kusan 300 wanda gaba ɗaya ruwa ya shafe su. Wannan ya tada hankalinmu mu al'ummar wannan unguwa gabaki ɗaya.
Muna kira ga wannan gwamnati mai girma ta Abba Kabir Yusuf, wato Ba a jihar Kano, da ya taimaka mana da ƙasa.
Waliyin gwamna ba. Gwamna mai adalci.
Gwamna mai adalci ya taimaka mana da ƙasa.
Allah saka mai alheri.
Mu ci gaba da
Tausayin talakawa.
To da farko za mu so mu ji cikakken sunan malamin da muke tare da shi.
To suna na Ɗanlami Uba Muhammad.
To yau Yau ga ka a cikin makabartar Ƙofar Ruwa, layin Aisha Block.
Sarkin Ƙofar Ruwa.
Me ya samu makabartar?
To abin da ya samu makabarta, sakamakon mamakon ruwa da aka yi shekaran jiya ranar Laraba, makabarta ta cika. Akalla muna da kabururuwa kusan 300 wanda gaba ɗaya ruwa ya shafe su. Wannan ya tada hankalinmu mu al'ummar wannan unguwa gabaki ɗaya.
To wane yunkuri kuka yi na ganin kun magance wannan abu kafin a kawo muku ɗauki?
Yunkurin farko da muka fara yi shine na sa aka yi kuwa, kuma muka bi masallatai na Juma'a da na kamsu salawati, na gayyato al'ummata domin a zo a ga halin da makabarta take ciki, kuma muka yi kiran aikin gayya wanda muka fara jiya Asabar, yau rana ta biyu Lahadi, gashi kuma muna cikinsa.
To nan na ga kamar ga wasu kaburruka wajen duk yayi babu ruwa a jiki. Ya abun yake?
To waɗannan su kuma waɗanda babu ruwan, sakamakon gudunmuwa da muka samu daga al'ummata, su ma suka siyo ƙasa hoho hoho, aka kata tifofi da yawa, kuma matasa da yara aka yi ta ɗebowa ana kawowa. Inda ruwan yake ja da baya muke zuba ƙasar shine wannan wajen. Amma nan inda nake tsaye, da tun asali shi ma ruwa a ruwa yake tsindim, yanzu ne aka samu wannan ɗauki.
To wane kira za ka yi ga al'ummar wannan unguwa su ƙara zage dantse wajen an ga wannan makabarta ta samu an killace ta tunda makomar kowa ce?
To alhamdulillah, kafin kira ya kamata in fara yin godiya. Godiyar farko ita ce ga Allah mahaliccinmu, godiya ta biyu kuma ga su al'ummata wanda suka amsa gayyata da kiran da muka yi domin zuwa a gyara gidan kowa. Alhamdulillahi, al'ummata sun fito dukkaninsu, yara da manya da matasa da malamanmu da limamanmu da masu arzikinmu da 'yan siyasanmu, duk an fito domin kawo wannan makabarta ɗauki. Yanzu haka muna cikin wannan aiki.
Kowace makabarta tana da wakilci ko mu ce kwamiti da suke aikinta su gano matsala. To ita wannan ba ta da shi ne?
To gaskiya dai da sauƙi, mu wannan makabartar ba mu da wannan kwamiti wanda hukuma ta san da mu. Duk wani kwamitin mu namu ne na iya mu wanda gwamnati ba ta san da shi ba. Ko muna tunanin sakamakon makabartar ta shiga lungu ne shi yasa mahukunta bai santa ba, to Allahu alamu. Amma dai muna kira ga gwamnati da dukkanin masu madafan iko da su bincika wannan makabarta tamu ta Ƙofar Ruwa, kuma lalle muna neman ɗaukin su, muna neman taimakon su da a taimaka. Don yanzu haka ga ruwa nan tun jiya aka fasa ƙofa ruwa yake fita, amma har yanzu ga ruwa nan tsindim a cikin makabartar, har yanzu bai ƙare ba.
Masha Allah, to mun gode.
Masha Allah. Usman, ina kai ne ina ta buga ma waya. Inda za a fara raba yau an kafa a manta filas ɗin nan. To na gida Alhaji Usman ba. Wannan bokiti ne na gida Alhaji Usman.
A yana wannan yana ɓangaren mu. Ko gida har gida za a kai shi. Shine mai wake da shinkafa.
Shine yau wani Wanda ya sa ake shi.
Za a kai shi insha Allah. Eh. Wannan ninki na uku ne. Na uku. Wallahi na uku ne. Wallahi.
Yalla bai, mun yi shela fa an faɗi masu dabbobin nan don kada mutum ya sako dabbarsa ta zo ta ci.
Ma na gaggaya
Yawwa, in ta zo ta ci fa akwai matsala.
Na gaya musu ba wani magana in dai an ga akwai a ciki to.
Assalamu alaikum. Da Allah za mu so mu ji da muke magana a wannan wuri, kuma a ina kuke?
Mustapha Ayuba.
To a ina kuke cikin wannan wuri da kuke tsiga ciyawa?
Muna cikin makabarta ne ta Ƙofar Ruwa.
To me ya faru a makabartar?
To wallahi ruwa ne da ya shigo cikin makabarta nan domin babu hanyar da ruwa zai wuce, sannan kuma babu ƙasa wadda za a ɗan zuba a ciki.
To aka kuka samu labarin wannan ruwa ya ci kuka zo kuke aiki?
Wallahi makota ne suka kai mana, suka ce ruwa ya cinye makabarta, shine muka fito muke aiki.
To wane kira kuke ga al'ummar unguwar da suka fito suka taimaka, ko sun zo sun taimaka ko me ake ciki?
To alhamdulillah, mutanen unguwa mun fito an taimaka sosai da sosai, muna godiya. Wasu sun ba mu gudunmawar ƙasa da dai abubuwan da ba za a rasa ba, ɗan ɗaukar nauyi na abinci. To alhamdulillah, masha Allah, mun gode, Allah ya saka musu da alkhairi.
To wani ƙoƙari sarkin ƙofa ya a wannan lokaci?
A mai unguwa alhamdulillah, ba abin da za mu ce da mai unguwar Ƙofar Ruwa sai san barka.
Domin mai unguwar Ƙofar Ruwa shi ya ƙara tunatar da al'umma, yara da manya, domin a fito a taimaki wannan makabarta tamu, domin gidanmu ne na gobe, wanda kowa ya san dama dan Ƙofar Ruwa ne, in Allah ya kai mu gobe wata ranar za a kawo shi.
To me kiran ku ga wannan gwamnati?
Muna kira ga wannan gwamnati mai girma ta Abba Kabir Yusuf, wato Ba a jihar Kano, da ya taimaka mana da ƙasa.
Waliyin gwamna ba. Gwamna mai adalci.
Gwamna mai adalci ya taimaka mana da ƙasa.
Allah saka mana alheri.
Mu ci gaba da
Tausayin talakawa.
Allah saka mana alheri.
Amma.